Family story test. To yanzu mun kammala family story daga family story 12, kuma za mu yi family story test, wato jarrabawa akan English ɗin da muka koya na family story, sai a ba da amsar wannan abubuwan da muka yi. Ga tambaya ɗaya zuwa guda 13, kowacce in aka karanta ta sai a ba da amsa a cikin kamar nan, sai a rubuta a takarda, sai a ɗau hotonta, sai a turo mun, ko kuma ya zamanto mutum ya rubuta min ita a WhatsApp, ya rubuta tambayar sai ya ba da amsa, ya rubuta number one, sai ya rubuta tambayar ya ba da amsar a jikinta, sai ya tafi number two, sai ya rubuta tambayar ya ba da amsa. Duk wanda mutum yayi, insha Allah zan gane. One, who is the man? Waye mutumin? Two, who is the woman? Wace ce matar ko wannan matar? Three, who is the boy? Wane ne yaron? Four, who are the girls? The girls, su wane ne ƴan matan? Su waye ƴan matan nan? Five, who are the parents of Haidar, Fatima and the baby? Who are the parents? Su wane ne iyayen Haidar, Fatima and the baby, da kuma jaririyar? Six, how many persons are there in the family? How many persons are there? Mutane nawa ake da su in the family, a cikin wannan iyalin da muka yi family story? Seven, who are the five persons? Su wane ne mutane biyar ɗin nan? Eight, how many children are there in the family? How many children are there? ‘Ya'ya nawa ake da su in the family? Children, ‘ya'ya, are there in the family, ake da su in the family, a cikin iyalin. Who are they? Su wane ne su waɗannan children ɗin, wato su wannan ‘ya'yan? 10, how many girls are there in the family? How many girls are there? ‘Yan mata nawa ake da su, ko kuma yara mata nawa ake da su in the family, a cikin wannan iyalin? Who are they? Waye su? Su waye su waɗannan ‘yan matan ko wannan matan, yara matan? 12, how many boys are there in the family? How many boys, yara maza nawa ake da su in the family, a cikin wannan iyalin? Who is Fatima? A cikin wannan iyalin wace ce Fatima?